Kun ga a tarbiyyar 'ya'ya, farko inda ake fara tarbiyyar 'ya'ya, ba daga sama ake fara tarbiyyar 'ya'ya ba. Tarbiyyar 'ya'ya yana farawa ne daga zaɓen uba na gari da uwa na gari. Wannan lokacin idan kika yi kuskuren wannan lokacin, shine matsalar ki. Wannan lokacin da kike ganin sa yana zuwa da gashi kaman kudan nan, ya sa wando ass down yana binki. Wannan lokacin da kika kin je kin zubar da budurcinki, kin lalata budurcinki, kin zubar da mutuncinki, kin zubar da kimar ki, kin zubar da martabanki. Wannan lokacin shine wannan dauriyar da zaki ki riƙe mutuncinki nan. Kin yi wa 'ya'yanki shimfiɗa na gari, kin yi wa 'ya'yanki reno na gari tun lokacin. Kina roƙon Allah, iyayenki suna roƙon miki Allah, ana addu'an Allah ya baki mijin aure na gari mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai tunatar da ke Allah, ba wanda zai manta da ke Allah ba, wanda idan kina kan daidai zai ƙara ɗora ki akan daidai. Haka ita ma matar, ba kawai a je a ɗauko wata mata babu tsari, babu komai, ba isasshen hankali, ba sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce ita ne uwar yayan ba. Mun gane wannan? Sa'annan ki tabbatar da mijin da zaki aura, ko kin ji ko so, yana ciyar da ke halal. Halal is very important. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ma'ashar shabab laman istada minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ikon nan abin da ake nufi, yana da lafiyan ƙwaƙwalwa, yana da lafiyan jiki, yana da sana'a. Na faɗa, na sake na faɗa, ba kawai ki je ki ɗauko kowane irin miji ba da bai zama ready da zai iya lura da yaya ba ki ce shine. Saboda haka sana'a is very important. Ba inda aka ce kawai ki zauna ga haha miji ba zai iya ciyar da ke ki ɗauki soyayya. Soyayya bai taɓa ciyar da kowa ba, bai taɓa shayar da kowa, bai taɓa kowa surutu ba. Soyayya yana amfani ne idan aka ciyar da ke, aka shayar da ke, aka miki sura. Idan kika samu muhallin da zaki bacci, ko da tabarma kika sa, kin samu wurin sa kai, lokacin ne soyayya zai aiki. Amma soyayya, yaro na sana'an gayu, ya je banda satan kaji da agwagwan unguwa ba, bai san komai ba, ki ce shine mijinki. Ya ɗebo haram ya kawo, ku ta haifan yara kuna ɗura musu haram. Sayyidina Abubakar wata rana yana da wani bawa da ya yanta. Bawan da ya yanta nan yana zuwa ya nemo masa abinci kullum ya kawo masa. Shi yake zuwa ya nemo abinci ya kawo masa. Muna ganewa? Idan ya je nemo abinci ya kawo masa, kullum yau ya je nemo abinci ya kawo masa, sai ya tambaye shi, ina ka samo wannan abincin? Mata a nan guda nawa kika taɓa yin mijinki ina ne yake samo abinci ya kawo miki? Ke kina ma da wannan tarbiyyar ne? Ina ruwanki? Ke dai kowane iri ne, ga kale a gona na ƙarya, mutane sun yi gona, ki ɗebi ƴaƴanki, muguwa, ki ɗebi ƴaƴanki tura su wasu je kale gona. Su fa aka biya wurin aikin suka yi ma mutane aikin gona, sai su yi sheka su ta zubarwa a wurin lungu. Asuban fari sarakunan barayi sai su fita gona mutane, kuma wanda suka tara su kwashe. Sai ki ji an ce yarinyar tana da zuciya, buhu 5 ta yi ma a kale, buhu 7. Wallahi bana ba a kale ta yi buhu, wani buhu 7, wani kale ne za ta yi buhu 7? Wani kale ne? Barayin banza, barayin wofi. Kuna ta yawon satan kayan mutane, ku zo gida ku ciyar da yayan ku haram. Sai na Abubakar a ranan sai aka samu kuskure, bai tambaye shi ina ne ya samo kuɗin da ya ciyar da shi ba. Mun gane? Kuma ya riga ya ci. Yana zaune sai ya tambaya, sai ce masa a ya ce masa bai tambaye shi ba ina ne ya samo abinci. In ji bawan shi ɗin da ya yanta, ya ce masa, baka tambaye ni yau ba, Amir Mumin, baka tambaye ni ba ina ne na samu kuɗi na siyo maka abinci yau. Sai ce, eh, na manta ban tambaya ba, amma yanzu na tambaye ka, ina ne ka samu kuɗi? Sai ce eh, inda ya samu kuɗi shine da lokacin bai musulunta ba, lokacin jahiliya, akwai musu wasu mutane da ya musu aikin sihiri. Ya musu aikin sihiri. Wannan aikin sihirin da ya musu ba su biya shi ba, aikin ya ci amma ba su biya shi ba. Shine yanzu suka biya shi da kuɗin ya yi amfani ya siya masa. Sayyidina Abubakar yana kan kujerar mulkinsa, ya sauka ƙasa yana kwakula baki don ya yi aman abin da ya ci. Ya dinga kwakulewa. Sabon suka ce masa, ai ya isa ka, ya isa abin da ka kwakulo ka. Ya ce idan da zai kwakulo last loman da zai fito a bakin shi ya zama ajalinsa, wallahi gwara ya mutu da ya ci haram, gwara ya mutu da ya ci haram. An yi wani yaro wata rana a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana zaune, ya ɗauki takalmi ya wurga, sai ya shiga cikin majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye wannan? Wannan yaron ne, ai baya ji, baya kaza, baya kaza. Ana ta magana, baya ji yaron nan, baya kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su saurara, wannan yaron da suke gani akwai abin da ya faru da shi ne. Baban shi wata rana ya wuce wani gona. Ke da kike zuwa kale kike ɗebo haram, ki ji wannan. Me kale kina ɗebo haram, ki ci yara, ki ɓata mana yara anguwa su dame mu, ki saurara.
Yana nan sai kawai sai ya jibi wata gona, dabino guda ɗaya kwalli kwalfa dabino ya faɗi. Sai baban sai ya sa hannu sai ya ɗauki wannan dabinon guda ɗaya. Muna ganewa? Bai tambaye mai gona ba, bai san waye mai gona ba, dabino ba nashi ba, sai ya ɗauka sai ya ci dabinon. Ya tafi gida, sai suka yi mu'amalan aure da matarsa a wannan daren, shine aka yi cikin wannan yaron. Wannan haramun dabino da ya ci guda ɗaya shine yaron ya zan barkate. Guda nawa? Ashe lalacewan 'ya'yanmu yau ashe yana cikin ciyar da mu haram. Ashe lalacewan 'ya'yanmu, ashe haramun yana da cikin wanda yake jan ragamar rayuwarmu. Mijinki baki san da yake aiki ba, daga kawai an zo za a yi aure a gidanku, abinda kawai kuke tunani yana da sana'a, ba binciken ma yana ba ta kuɗi, baki san wani irin kuɗi ba, baki san wani irin aiki yake yi ba. Ba a yi bincike. In an yi bincike an ce ba gashi ba yana sata ko yana wani abu, sai ku ce bakin ciki ne. A aifo yara su ta gararan ba anguwa.